Min ash-shaytan al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan al'umma ba su manta ba, muna cikin Suratul Yusuf, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 9 daidai a cikin Suratul Yusuf. Idan mutane ba su manta ba, a satin da ya gabata mun yi bayanai da suka nuna irin daraja da kuma ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala na yawa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sannan mahaifinsa Annabi Yaquba, Allah ya bashi fahimta na ya fahimci Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam keɓantaccen yaro ne a cikin 'ya'yansa. Wato a cikin 'ya'ya ya fahimci shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam keɓantacce ne, domin Allah ya masa ni'ima na ilimi, Allah kuma ya masa ni'ima na annabtaka. To kun ga babu wata ni'ima a duniya wacce ta kai irin wannan ni'ima, ni'ima ta ilimi, ni'ima ta annabtaka. Wasu kuma sai ka tara Allah ya haɗa musu da dukiya, kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. To bayan dukiyar kuma sai ka tara wasu kuma an haɗa musu har da kuɗi ɗin, kamar shi Annabi Yusuf, kamar shi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Ina fata an fahimta. Za ka zo ka tara Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi ilimi, Allah kuma ya bashi dukiya. To shi ne yake cewa wa utina min kulli shay'in, cewa Allah ka ba mu komai. Ina fata an fahimta, domin duk abin da ɗan adam yake buƙata a duniya Allah Ubangiji ya bashi. To shi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa wata irin kyauta, wacce wannan kyautar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mar sai ta zan ta keɓance shi cikin 'yan uwansa. To kuma wannan abin sai ya kawo hassada, domin duk lokacin da ka ga hassada to tana faruwa ne domin ɗaya yana kallon Allah ya fifita ɗaya a kansa akan wata ni'ima keɓantacciya da Allah ya keɓance wancan da ita. To idan ɗan adam ya kasa kai zuciyarsa nesa, to sai wannan cutar hassada ta kama shi. To ita kuma hassada takan sa ɗan adam ya yi amfani da hannunsa ya rusa abin da zai amfane shi. Domin mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi, mafarki ne wanda mahaifin ya fahimci ba kawai amfani ne da zai tsaya gare shi ba shi Annabi Yusuf, a'a, mafarkin zai zan amfani ga iyayensa, mafarkin kuma zai zan amfani ga wa 'yan uwansa ga baki ɗaya su 11. To amma ita kuma hassada takan hana ɗan adam ya fahimci abin da shi ne zai amfane shi. To sai kaga ya sa hannunsa ya rusa komai. Kamar inda ya zo cikin wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa game da hassada, ya ce hiyal halika, ya ce kwalkwabo take yi, la aqulu tahliqu sha'ara, ban ce da ku tana aske gashin mutum ba, walakin tahliqu din, sai dai tana yi wa ga addinin mutum kwalkwal. Duk da hadisin bai inganta ba, amma idan kun duba ma'anar za ku ga ta dace da abin da hasada take wa ɗan adam, shine ta yi wa addinin mutum rugurugu, kuma ta sanya ɗan adam wani aikin da babu riba a cikinsa, ta ɗauke masa lokacinsa kuma ta hana shi riba a ciki. ‘Ya'yan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wannan abin sai ya sa wata hassada da gaba sai ta shiga zuciyarsu. To kuma duk lokacin da ka tarar mahaifi ya fifita ɗansa ɗaya, kuma mahaifin ya zan ba jahili ba, to za ka zo ka tarar soyayya ce yake ƙaunar ɗan da shi, domin yana kallon ɗan zai amfani wa 'yancan yara. To za ka zo ka tarar soyayya ce ta wato ƙoƙarin ya ceto su sauran 'yan uwan nashi. Domin Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ba wanda za ka yi tunanin kawai zai so ɗa domin ya fi sauran kyawu ba, ba kawai zai so ɗa domin ɗayan ya fi sauran tsawo ba, ko ya fi su gudu ko sauransu. A'a, zai yi ƙauna ga ɗansa ne domin yana ganin wannan ɗan yana tattare da wani amfani wanda zai amfani kansa, ya amfani 'yan uwansa, ya amfani iyayensa, ya kuma amfani al'umma gaba ɗaya. Kuma fahimta ta ƙoƙuwa.
Annabi Yaquba ya fahimci Annabi Yusuf annabi ne irinsa shi. To wannan soyayyar da fifiko dole za ta bayyana, domin annabi ba kamar me kowa yake ba wajen daraja. To akan wannan ne Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin me suka ce bayan suka riga suka tabbatar wa kansu cewar Annabi Yusuf da ɗan uwansa kamar sun fi soyuwa zuwa ga Annabi Yaquba fiye da su, duk da cewar suna da ɗimbin yawan da ya kamata a ce su aka fifita a nasu tunanin, kuma suna kallon mahaifinsu yana cikin wani ɓata mabayyani akan tsarin da ya ɗauka na ƙaunar wasu ya kuma bar wasu a nasa tunanin, duk da cewar ba su nuna cewar mahaifinsu baya son su ba. Amma abin da suke cewa, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da shi da ɗan uwansa ahabbu ila abina minna, kamar ya fi ƙaunarsu fiye da mu. A lokacin da kake ganin wane an fi ƙaunarsa fiye da kai, ba ka kore ƙaunar da ake ma bane. To kana ganin ana ƙaunar ka, amma wa me yasa aka fi ƙaunar wane fiye da kai? Ba a ƙaunar wani fiye da kai face yana tattare da wasu irin abebaɗe a tare da shi wanda ya sa aka fifita shi a kanka don ya amfane ka. Kamar mace ce take son dole ta zan tana da irin siffofi irin na namiji. To kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce wal rijali alaihinna me daraja. Akwai wani daraja da Allah Ubangiji ya fifita namiji akai. Wannan darajar da Allah ya fifita namiji na ƙarfi, na dabaru, na iko, ai ba dan kawai ba dan amfanin namijin bane, dan amfanin waye? Ita mace. Sai aka ce a rijalu me qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu bihi ba'dhum ala ba'd wa bima me anfaqu min amwalihim. To kenan dalilin da yasa Allah Ubangiji ya fifita namiji akan daraja akan mace, domin ita macen ta samu wani amfani mai zaman kansa. To sai Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna maka dalilin wannan darajar da Allah ya fifita namiji akan mace. To akan nan ne kuma sai ya ɗora wato ainihin abincinta, rayuwarta, cinta, shanta, tufafinta da kuma wasu abubuwa na rayuwarta, sai aka ɗora namiji ita domin a kula da ita. Ina fata an fahimta dalilin me, saboda wannan darajar kawai, wal rijali alaihinna me daraja, wannan darajar da aka ɗora shi akai. To kenan wannan ƙauna da Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam yake nuna wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ɗan uwansa, saboda wani amfani ne da zai koma zuwa gawa su wa'annan 'yan uwan. To shi sa mafarkin da ya gaba ɗaya sai yake nuna ce a'a, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum limi sajidin. Yace to mahaifina, ni ga abin da na gani, na ga ahada ashara kawkaban, na ga wato taurari guda 11, na ga rana da wata, na ga gabaki ɗaya suna mun sujada. To baka zuwa ka faɗi ka yi sujada ko ka yi gaisuwa ga mutum face wannan mutumin ya ma amfanin da baka iya wa kanka. Domin duk lokacin da ka zo ka go gaban mutum ka faɗi, to wannan mutumin zai iya samun maka da wani abin da ba za ka iya samowa da kanka ba ne. To wannan wata alama ce na cewar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam zai amfani 'yan uwansa da wani amfanin da da an basu ba za su iya amfanar kansu ba. To a wannan aya da za mu tashi a kai, ita ce aya ta 9, Allah yake faɗa mana to bayan wannan abubuwan sai kuma wannan kishin, wannan hassada ta shiga ta ratsa zuciyarsu, ta rufe idanunsa akan fahimtar abin da zai amfane su. Sai suka maimaita wani abu wanda farkon halittar ɗan adam abin da ya fara faruwa kenan. Zan lissafo mana su. Sai suka ce uqtulu Yusuf, ku kashe Annabi Yusuf. Wannan shine kokuwar hasada. Idan hasada ta kai ƙarshe sai a ce a kashe ka. A cikin wata sura a cikin Alkur'ani Allah Ubangiji ba mu labari akan 'ya'yan Annabi Adama. Watulu alaihim naba abni Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Wannan shine farko. Domin nan gurin kuma 'ya'yan Annabi Adamu ne, Habila da Kabila, suka yi aikata aiki na kusanci zuwa ga Allah, aka karɓa daga gurin ɗaya, ɗayan kuma aka jinkirta karɓa. Dan ba ƙin karɓa aka yi gaba ɗaya ba, dan ba a karɓa bai nuna cewa gobe in yi ba za a karɓa ba.
To amma sai aka ɗan jinkirta saboda wani amfaninsa shi. To sai wannan hasada ta kama shi, abin da ya fito daga zuciyarsa me ya ce? La'aqatulannak, sai na kashe ka. Me laifin wancan? Bai da wani laifi, illar hasada ce, illa ce ta hasada. Shi ma kar ka ɗauka ka zo ka ce shi ya fara, a'a, ai mahaifinsa Annabi Adam alaihi salatu wasalam, ana haifas, ana haihuwa, ana halittarsa, me Allah ya ce da mala'iku? Usjudu li Adam, fasajadu me illa iblisa aba wastakbar. Suka aka ce ku yi Annabi Adam sujada, suka kowa ya faɗi, Iblis ya ce shi ba zai sujada ba. Duk an faɗi, sai ya ce shi bayi. Me yake damunsa? Hasada. In baka sani ba, ka ji maganar da Iblis yake faɗa. Iblis ya duba Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da ba a ce yana kallon Allah ba, amma yake cewa an ra'aitaka hadha allazi karramta alayya, Allah kai wannan ka fifita shi a kaina. Me ya ce wannan? Hasada. Hasada ce. To shi sa duk ɗan adam da kaga Allah ya ɗaga shi, ka bi shi kawai. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda, amfanin ka zai. Wata wahala ce Allah zai ɗaura masa wanda kai kuma zai ɗauke maka wannan wahalar don ya amfane ka. Wani hasada sai kaga Allah ya bashi arziki, sai ya wahalar nemo kuɗin, kai kuma ya barka a shiririta, kana nan kana zo ne, in ka shiga cikin matsala sai ya fitar da kai daga ciki, kuma kana mar hasada. Sai ya wahalar nemo ilimin, lokaci guda ka tambaye shi sai ya baka fatawar karatun da ya nau shekara da shekaru. To ashe kenan duk lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita wani ɗan adam, to an fifita shi ne dan amfanin wani mai ɗan adam ɗin. To amma shi shaiɗan baya barinka, tunda shi ya fara hasadan kuma Allah ya halaka shi, to kai ma sai ya jefa ta a zuciyarka. To abin da suka ce, sai suka ce uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf kawai. Wannan magana ce na wani ɓangare daga cikin su, kawai mu kashe Yusuf. Su suna kallon sun kashe Yusuf shikenan sun riga sun kai gaci. A wutsira huhu, ko kuma ku jefa shi ardan wata ƙasa, ya kulula kun wajahume abikum, wanda wannan zai sa ku keɓanta da fuskar mahaifinku. Tunda baya ganin Yusufu, ku kaɗai yake gani, shi kenan hankalinku mai ya kwanta, ba a son Yusuf kenan, za a dawo ana son ku. To shi ma kaga wannan yana daga cikin wani abu da ɗan adam kuma shi ya kasa ganiya. Daga lokacin da kaga ana ƙaunar mutum, to duk abin da kai a duniya wajen kai shi ƙasa baya sawa kai a ƙaunace ka, ba za ta taɓa ƙaunar ka ba. Sai dai ka tambaye kanka, me yasa al'umma suke ƙaunar wani? Duk da ka gane akwai ƙaunar da duk dabarun da kai a duniya ba za ka same ta ba. Idan baka sani ba, ka tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da Annabi Musa, qad utita su'ulaka me ya Musa, walaqad mananna alayka me iz awhayna ila ummika ma yuha an qidhi fihi fi tabuti faqdhi fihi me fil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la wa alqaitu me alayka muhabbatan minni wa litusna ala aini. A nan gurin wata irin soyayya ce Allah ya ce ni na jefa ta a tare da ka. To yanzu wannan soyayyar aiki da wahala ba zai sa ka kai gaci ba a soka, domin Allah Ubangiji ne ya bashi. Domin duk bala'i na Fir'auna da kuma tashin hankali wanda Fir'auna yake ji da shi a rayuwa da kuma gaba da yake na Banu Isra'ila, sai aka wayi gari yana ji yana kallo yare na Annabi Musa da dukiyarsa, kuma burin sai samu Annabi Musa ya kashe shi. Aka ce to gashi a gabanka. Sai Allah ya ɗauki wannan soyayya sai ya sanya. Matar Fir'auna tana kallo ta ce qurrata ainul limi walak la taqatuluhu asame ayyan fa'ana, kar ka kashe shi, wannan farin cikin mu. To abin da sa nake faɗa muku, akwai soyayya da kuma wani kawai daga Allah ne, ba yadda za a ka kamo shi, kawai ana ƙaunacensa ne kawai, sai dai ka yi haƙuri. Akwai kuma wanda za ka zo ka tarar shi kuma akwai wasu abubuwa da al'umma suke duba suke ƙaunatansa. Ka san mutumin da ake ƙauna, shiriri ta ma in yayi tafi ake mar.
Sai ka rinka mamaki, to yanzu wannan shirman da yayi me na tafi? Sai a ce wallahi ya burge, ai ba a taɓa ganin shiriri da ta kai wannan daɗi ba, saboda ana ƙaunarsa. To bi ma'ana kenan akwai yanayi da ɗan adam zai kai a duniya a matsayin ka na mutum ba yanda za ka yi da shi. Kai dai kawai kai ma ka shiga harkokinka naka, kai akwai abin da bai kai ka ba. Kai duk ɗan adam a duniya akwai wani abu wanda shi bai kai naka ba. Akwai abin da ya fi ka, akwai kuma abin da me ka fi shi, kowaye shi a duniya. Kuma duk mutumin duniya akwai kallon da zai ma zai ji kai ina ma ni ne me wane, ta wani ɓangare na rayuwa kana burge shi. To kenan a lokacin da kake hassadan mutum, to kuma ka yi ƙoƙarin ka manta waye kai. To sai suke cewar uqtulu Yusuf, wannan shine abu na farko a burinsu, shine a kashe Yusufu, in ya mutu shikenan. Sai suka ce a abin da ya kamata a yi kawai mu tura mu jefar da shi wata ƙasa wanda zai zama ya ɓata can a wuce. In aka yi haka ya kululakum wajahu abikum, sai a wayi gari mahaifinku kawai fuskar ku yake kallo, ba ma zai ƙara tunanin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba. Wata kunu kuma sai ku kasance min ba'adihi, bayan rasuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sai ku zama ƙauman salihim, mutane masu nagarta a idanun baba. Ba suna magana a idanun duniya ba, a idan wa baba. Domin suna nufin in sun kashe Annabi Yusufu sun jefar da shi a wata ƙasa ta inda ba ma wanda zai ga gawarsa, to shi kenan suna kallon shi sun yi nasara. To a cikinsu akwai wanda suke da ɗan sassauci na ra'ayi, wani na jin zafin kisa. Ƙabila kisan ya ai da ya kisa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana ƙarshe ce min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala nasa jami'a. Wannan kisan kawai da yayi akan wannan ne dokar da Allah ya kafa banu Isra'ila kuma take nan har yau, shine duk mutumin da ya kashe rai ba akan ran ta cancanci a kashe ta ba, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewar ko kuma ya zo da wata barna a doron ƙasa, to kamar ya kashe dukkanin al'ummar duniya ne. Kuma manzon Allah a wani hadisi da Imam Bukhari ya rawaito yake cewa duk mutumin da ya kisa a duniya, to ɗan annabi Adam alaihi salatu wasallam Kabila yana da zunubin wannan kisan da aka yi a duniya kaf, kowane kisan da aka yi, li'annahu awwala man sannal qatala, shine farkon wanda ya sunnata kisa. Don mutumin da ya kisa a gurin sa ya kwaikwayo. To wannan wani irin tashin hankali ne. Kuma sai a waye gari mutum ya zo yana ta abin nan. Kuma da ya gama yi din me ya faru? Ya yi nasara? Ya yi nasara? Ai bai nasara ba. Da ya kashe Habila ya yi nasara? Ai bai nasara ba. Akwai annabawan Allah tabaraka wa da suka zo da dama, kamar su annabi Yahaya da aka kashe su, wanda suka kashe sun yi nasara? Ta ba su yi nasara ba. To ashe kenan kashe mutumin kirki wannan baya sa ka samu nasara, sai dai ka ƙara kanka tashin hankali da bala'i. Kawai abin da yake faruwa shine zuciyarka kai wa biyayya. Annan nafsa la'ammaratun mi bisu illa ma rahima rabbi. Kawai ka bi son zuciya ne, kuma baka karanta wannan za'atu ba garka. Da ka karanta ta da ka fahimci amma man tsagawa asarar hayatar duniya fa innal jahima me wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata me hiyal ma'awa. Da ka fahimci daga lokacin da dan adam ya danna zuciyarsa ya hana ran ta yi abin da take buƙata, to dan adam sai ya kai gaci ya shiga aljanna. Da ka fahimci wannan. To amma daga lokacin da kai wa zuciyarka biyayya, to shikenan, kuma sai ka da na sani. Kuma daga lokacin da ka fara da na sani, shi kuma shaidan ya ɗauke ka wawa, sai ya ta dariya dan ya riga ya burma ka. Kamar salin shaitan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala me inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Haka abin da faru shaidan zai ce da kai, bari dan adam ka kafirta kawai ka zan kafiri. Da ka zan kafiri sai ya ce ba shi ba kai. Ba dai ka kafirta ba, to wallahi ba shi ba kai. Sai ce ai shi yana tsoron Allah. Abin da yake so ya ga maka cewa kai in ban da wawa ka saba Allah, shi da shi ne kai ba zai saba Allah ba. In ban da wawa in ziga ka ka saba Allah, shaidan ne ba zai nuna maka wannan.
Da wayanka ka, amma lallai an yi dolo. Lallai an yi dolo. In ni ne kai, wallahi baka shedan bai isa ba ya sanya in saba Allah, dan ya san me girman saba Ubangiji. Qala qa'ilun minhum, to wani mai magana a cikin su yake faɗa. Yanzu an samu duk cikin su an taru, amma an samu mutum guda ɗaya kawo wani ra'ayi kuma daban. To shi sa shi kuma a nan gurin aka ɗan samu sauƙi. Shi sa idan ka zo ka haɗu da wawaye ga baki ɗaya, to Allah ya sauƙi, azabarsu daban take. Annabi Lut alaihi salatu wassalam, babban abin da ya fi ƙona masa rai shine alaysa fikum me rajulu rashid, zai duk cikin ku a rasa mutum ɗaya da zai faɗi wata magana saɓanin abin da al'ummar nan suka tafi. Babu wani a cikin ku da zai wani tunani saɓanin abin da waɗannan mutanen suke tunani, babu. To kun ga an samu matsala. Ta ka samu al'umma ka rasa wa ma wa za ka riƙe. Don ko cikin 'yan iska ka je, to mai ɗan hankalin za ka tare shine shugabansu. Haka ne? To amma kawai gari ka samu ciwar shi kan shi ba ka duba ba mai hankali a ciki. Wancan ba su da hankali, shugaban ba hankali, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai yanda Allah ya da kai kuma. Don duk ba mai hankali. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan gurin, qala qa'ilun minhum, wani mai magana a cikin sa yake cewa la taqatulu Yusuf, kar ku kashe Yusufu. Don yana kallon wannan zunubin yayi girma a ce sun halaka shi. Duk wannan fa ba fasa tosayinsa a matsayinsa na dan uwansu. Kun san me yasa? Hasada. Hasada fitina ce. Shi yasa duk ranar duniya ka roki Allah ya kare ka gabarinta. Hasada. Da haka ba sa tunanin cewar Annabi Yusuf alaihi salatu dan uwansu. A ko abin da yake damun su shine kawai ya za su kau da shi su samu soyayya da kuma ƙauna na mahaifinsu. Shi yake gaban su kawai. Kuma su suna kallon kamar shi ya kange su. Duk da fa mahaifinsu bai ce ba a san su ba, amma suna kallon soyayya da yake musu tafi. To bari ku ji illar. Da za a zo a kawar da Yusuf ɗin, za a samu nasara? A'a. Da Annabi Yusufin zai rasu, duk da hakan bata faru ɗin ba, da kuma ta farin ma wanda za mu zo da bayani a baya, abubuwan da suka faru a baya, sun samu soyayyar. To kuma wani abu na gaba shine, daga lokacin da ka zo ka fara kawo da wani dan an fi son sa, to the next wanda aka yi mitin da yi za a ce to ana tunanin kuma an fi son wani, to shi ma bari a kawo da shi. In an kawo da shi sai a ce next wa aka fi so. To al'umma ba su zuwa su shiga cikin tetayin sai sun waye gari babu kowa a cikinsu. To ɗaya daga cikinsu ya zan yana da hankali, sai ke cewa la taqtulu Yusuf, ya ce kar ku kashe Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kada ku kashe shi. Amma dai ga shawara da yake kallon yafi, wa alquhu, ku jefa shi fi gayabatil jubbi, a cikin mafi nisan ɓoyayyen rijiya. Aljubbi shi ne rijiya. Algayaba ma gaba minha, bi ma'ana ma azlama, abin da ya duhu kuma ya ɓuya. Kenan rijiyar da inda za ka leƙa a ciki ba za ka game ƙa'arin ƙarshen ta ba. Shi ake kira mai aljubbi. Irin rijiyar da za ka zo ka tara tana da me kuke kira irin kanan naɗoɗin nan a ciki, wanda za ka tara ana yin ta misali a cikin sahara, ba a iya ɗaukar ruwanta ma sai da raƙumi. Dole za a zo a tura guga sai raƙumi ya rinka ja sai ya kai can gaci kafin a samu a fitar da guga guda. Suke kallon in aka jefa shi a gurin zai yi duhu, su jefa shi a ciki. Ya za a iya kai gurin ba shi ne matsalarsu ba. Ko shi dai abin da wannan yake tunani shine su dai kawo da Yusuf da makar su halaka shi. Ya ce wa alƙuhu, to ku jefa shi fi gayabatul jubbi, a wannan wato ainihin maɓoyo ko kuma mafi ɓoyuwa na rijiya mai zurfin gaske. Suka ce idan muka yi haka yaltaqituhu ba'du sayyara, ta yi wani sashen fatake su tsince shi. Kuma a wannan zamanin sun san in suka tsince shi za su mai da shi mai bawa. Amma sun kasa fahimta, ta yi kuma su tsince shi a bawa kuma su da shi garinsa, don zai iya yiwuwa. Ko? Zai iya yiwuwa.
To amma abin da suke ta kallo shine ta yi wannan yaltaqitu ba'd sayyara, ɗaya daga cikin wasu sashen fatake masu wucewa sai su tsince shi, shi Annabi Yusuf alaihi salatu, shikenan su je can su sayar da shi a wani gari su rabu da shi. Amma kun san me yake faruwa? Duk abin da suke aikatawa, mafarkin nan dai da aka ce kada a ba su labari, shi suke so sai sun tabbatar da shi da wahalarka. Abin da nake so ku sani a nan gurin shine, duk lokacin da kake ƙoƙarin sai ka kai mutum ƙasa ba a bisa haƙƙi ba, to duk ƙoƙarin da kake yi ɗaukakarsa kake kai shi. In maimaita ko kun fahimce ni? Abin da nake son faɗa muku shine, duk mutumin da kake ƙoƙarin ka cutar da shi tau da wani abu wanda ba haƙƙinsa ba ne, kake ƙoƙarin sai ka kai shi ƙasa, ko ka halaka shi, ko ka talauta shi, ko ka cutar da shi dai wanda irin cutarwa masu nau'o'i daban-daban wanda kai kake tunani, to ka gane ɗaukakarsa kake kai shi. Wannan ɗaukakar da Allah tabaraka wa ta'ala rubuta ba ita kake me kai shi kenan, taimaka masa kake domin ya kai wannan gacin. In aiki ya zo nema gurinsa, ka daddanne ka ce kada ya samu, an ga dama aikin ka teaching ne, saboda Allah ya rubuta sai ya aiki a NNPC, kuma da ya karɓi teaching ɗinka shi kenan, kai kuma sai ka zo kai bankan bankan ka hana shi, ka koma kana ta dariya, ai ya zo neman teaching, billahi lazi, ai shi ɗin me na hana shi, yana zuwa kawai na ce da shi kawai masu masters muke nema. To duk wannan abin da kake yi domin ka taimaka masa ne ya hau kan layin da Allah ya rubuta masa. To sai ya rabu da kai, sai ya tafi can ya ci ma a kore shi, sai ya tafi can, ba zai kai gun da za a karɓe shi ba sai ya je guri NNPC din. To sai ka tara kuma an karɓe shi. Na kawo wa'annan ne don mutane su fahimce shi a misalance. Kina duk wani irin ƙoƙari da kake ka kai mutum mai ƙasa a rayuwa, to kana kai shi ga ɗaukakarsa ne. Shi yasa abin da ya fi dacewa a rayuwa ɗaya ne, kuma zan faɗe shi: ka yi abin da ya dace ga kowane ɗan adam ka samu mu'amala da shi a duniya. Ba ka hana shi ɗaukaka, ba ka kashe shi lokacinsa bai ba, ba ka iya hana shi arziki idan Allah Ubangiji ya rubuta masa. In kana son ƙarin bayani, ka tambayi Abdullahi bin Abbas, zai baka labarin me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa lokacin yana yaro ɗan ƙarami, yana kuma goye da shi a bayan abin hawa, doki ko jaki. Cewa ya ka sani da dukkanin al'umma za su haɗu so suke su amfane ka da wani abu, ba su iya amfana ka sai da wani abu wanda Allah ya rubuta maka. Idan kuma da duk za su haɗu don su cutar da kai, to ba su iya cutar da kai sai da wani abu wanda Allah ya rubuta maka. Rufi atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalima an riga an ɗauke su, kuma takardu sun riga sun me sun bushe. Kenan babu abin da za ka iya yi. Kawai ka nemi ladan duk mutumin da ya zo gabanka kawai. Duk mutumin da ya zo gabanka a rayuwarka, ka nemi ladansa kawai. Ba ka iya hana shi zama abin da Allah ya rubuta sai ya zama. Da kar ka ba kanka wahala. Ya ce in kuntum fa'ilin, in kun kasance lallai ku za ku zama masu aikatawa, to ina kallon wannan shine abin da ya fi dacewa, in ji shi ɗaya mai magana a cikinsu. To wannan yanzu sun riga sun kawo shawarwari guda biyu. Shawara ta farko shine a halaka Annabi Yusuf. Shawara ta biyu, a jefa shi cikin rijiya mafi tsawo. Ta yiwu wasu mutane su tsince shi su tafi can suna kallon in suka aikata wa'annan abe baɗe, to wannan shi zai kai su ga gaci. Wannan duk tunanin suke ma ba a yi tafiya ba, suna gida. Amma bari ku ji. Ƙalu sai suka ce, yanzu bayan an gama mitin kenan, ina fata an fahimta, sun gama tattaunawa, sun cimma matsaya. Matsayar da suka cimma shine matsayar da aka kawo magana da ƙarshe.
Mafiya akasari ko mitin ake, magana ƙarshe aka fi kawo, aka fi ɗauka. Yasa duk mutumin da yake da wayo a mitin yana ƙyale mutane ne sai kowa ya ta surutu. Wannan ya faɗa ya naɗe, wannan ya faɗa ya naɗe, wannan ya faɗa ya naɗe. Can sai an gama sai ya ce, to ni kuma ina ganin kamata ya yi kaza, sai ya ce wallahi haka ne fa. Ko? Sai ka tara al'umma gaba ɗaya mai sun karkata zuwa ga duk, sai a manta da abin da aka tattauna mai a baya, sai al'umma sai su dawo kan maganganunsa. To shi sa shi wannan da ya zo da maganganu na ƙarshe sai kasance maganarsa aka ɗauka. To yanzu ga sun ɗauki maganarsa. Ƙalu suka ce, ya abana, suka ce ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf. Dan me yasa ba za ka amintar da Yusuf a wurinmu ba? Ka amince mu akan Yusuf mana. Domin za su yi tafiya, kuma tafiyar ba ƙarama ba, doguwa. Kuma Yusuf gashi shine daga cikin ɗan ƙaramin su. Da haka za su yi tafiya doguwa. Wasu ka ce tafiya ce ta kasuwanci da kuma kiwo, wasu ka ce tafiya ce ta kiwo da kuma farauta, ko kuma wani abin da ya kama da haka, wanda dama suka ɗan bar garuruwansu a shiga cikin daji ko a shiga cikin wasu garuruwan domin neman abubuwan da za a rayu da su. To shi kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, mahaifinsa yana son ya zam yana tare da shi, domin ya san mafarkin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi ba ya sanya mar nisa. Kan ya san annabin Allah ne, ba ya so ya yi masa mai nisa. Kuma kasancewarsa mutum mafi kirki a cikinsu, mutum ne wanda ya fi amfanin mahaifinsa fiye da sauran. To shi kuma baba duk lokacin da aka zama ɗansa akwai wanda yake amfanarsa, za ka tara ba ya son ya yi nisa mai da shi. To su kuma waɗanda ba su son su amfani mahaifin sai su riƙa ganin dan me yasa baba baya so ya nisa da wani. Amma duk da haka ba su da shirin da kuma tunanin su aikata abin da shi wancan yake aikatawa. Ƙalu suka ce, ya abana, ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, me ke gare ka ba za ka amintar da mu akan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba? Wa inna lahu lanasihun, wallahi mu gare shi masu kulawa ne sosai, za mu kula da shi, za mu ba shi kariya, za mu yi masa duk abin da wannan shine nasiha da suke nufi. Domin ita nasiha tana da faɗi, ba ana nufin wai nasihar wani ka ji tsoron Allah da sauransu kaɗai ba, a'a. Shi yasa aka ce addinu me an-nasiha, shi addini an-nasiha ne. Malamai suka ce mai ma'anar nasiha nan gurin, suka ce shine kai daidai. Addini shine ai daidai, ai daidai shine ai abin da ya dace a lokacin da ya dace, ga wanda ya dace, a kuma bigiran da ya dace. To wannan shi mu kira shi me nasiha. To shi yasa nasiha sai aka karkasa. Akwai nasiha ga Allah. Zaka ce da Allah ka bar kaza ne? A'a, shine kai wa Allah biyayya, ka yi abin da ya kamata ka yi, ka kaɗai tashi shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka san meye siffofin Allah, ka san ayyukansa, ka san komai na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda fa Allah ke so ka sani. Kuma nasiha ga manzan Allah shi ma kaza ne. Duk dai abin da ake nufi shine kai daidai ga Allah, kai daidai ga manzan Allah, kai daidai ga 'yan uwanka amawa irin mu kenan, kuma kai daidai daga shugabanninka. To wayannan sai aka kira ta me? Nasiha. To shi ma suke cewa inna lahu lanasihun, mu ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam za mu ba shi kariya, za mu mutunta shi, za mu daraja shi, za mu ba shi duk abin da yake buƙata na rayuwa domin mu 'yan uwansa ne, duk da sun riga sun yi tattaunawa ta sirri tsakankaninsu. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ta Suratul Yusuf. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu wato sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 12 daidai cikin Suratul Yusuf insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kafin lokacin kiran sallah, ko yayi? Lokacin kiran sallah yi?
Ban san ƙarfe na suke kira nan ba.
Bai ba. Ko? To, abin da ya sa na ce Na ɗan dakatar da karatun da ɗan wuri haka, duk da lokaci dama kusan yayi. Akwai magana da nake so in faɗa wanda magana tana ci na a zuci. A kwanakin baya mun yi ta ƙoƙari akan ginin asibitin da muke yi. Muna ta ƙoƙari mu ga ya za a yi al'umma su kawo nasu gudunmuwar a gina. To kuma sai Allah Ubangiji ya sa muka je, aka je gurin wani mutum wanda ake ganin yana iya ba da taimako. To amma lokacin da aka je gurin wannan mutum ya ba da taimako, wato wani abu ne ya zo ga zuciyarsa kawai. Da ya gani sai ce asibiti, da dai masallaci ne, in quote. Da dai masallaci ne, haka ne? In quote. Ko kuma ma in wata harkar da'awa ce sai, amma dai asibiti, kai, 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 yana kallon. Me yasa al'umma suke kallon gina asibiti da muke yi ba aikin addini ba ne? To wannan tambaya ce da take ba mu mamaki kowane lokaci. Cikin tattaunawarmu na Muslim Youth Da'awa, sai ran nan muka gano wani abu kuma muke so mu ɗan sharing da ku. MUYID tana da asibiti presently a wani gari Shereti. Kenan ba wannan babban da ake gina ba, akwai kuma asibiti. Ana aiki, ana sosai, ba abin da kusan ba a yi a wannan asibitin da Muslim Youth in Da'awa ta mallaka a nan Shereti. Kan nan muna da makaranta na primary school da nursery school a Keti. Na san wasu nan sun san Keti ko? To wannan makarantar ta Keti kyauta ake karatun, kuma malaman Muslim Youth in Da'awa take biyan su. Kun san me yake ɗaukar nauyin makarantar nan? Tambaya zan muku. Eh? Abin da ke ɗaukar nauyin wannan makarantar da Muslim Youth in Da'awa ta gina, 'ya'yan Fulani da kuma da suka musulunta suke zuwa suke karatu a gurin kyauta. Abin da ke ɗaukar nauyin makarantar shine wannan ɗan ƙaramin asibitin da take da shi a ina? A Shereti. Kuma mafiya akasarin duk abubuwan da masallaci makarantar ta samar na kujeru, na wasu abubuwa, duk asibitin ne ya samar da shi. So daga lokacin da ka gina asibiti, ka gane abin da ka gina na addini yana da me yawa. Idan muka gina asibiti, asibitin kamar da muka mutane bayani, waƙafi ne lillahi ta'ala, ba mai ribar kome naira ɗaya a ciki, babu. Da aka registration ɗinsa ma is limited by guarantee, wanda har duniya ta naɗe a namu tunanin ko a iya namu fahimtar da ilimi, babu ɗan adam ɗin da ya isa ya raba ribar, domin a gwamnatance an ba gurin mai kariya. To abin da ake samu na riba shine muke ganin zai dinga ɗaukar nauyin duk waɗannan da'awar da me da ake yi yanzu. Shi zai gina asibitin, wata asibitin, asibitin kuma shi zai dinga gina masallatai a ƙauyuka. Asibitin shi zai rinka gina makarantu a ƙauyuka. Asibitin da muke ƙoƙarin mu gina ɗin, ina fata an fahimta, shi zai dinga ɗaukar nauyin da'awar da za a rinka zuwa mai a ƙauyuka. Kan nan asibitin shi zai dinga ba da scholarship ga yara waɗanda ba su da ƙarfi, ko kuma waɗanda muka samu suka musulunta a cikin ƙauyuka na dajika, a ba su scholarship su fara karatu tun daga firamare har university. Wannan duk abin da muke ta ƙoƙari yau shekara 10, abin da muke so mu yi achieving kenan. To al'umman kwata-kwata bata fahimci me ake kira waƙafi ba. Idan ka je ka gina masallaci, ka gina masallaci ne kaɗai. Idan ka gina asibitin nan, babu abin da baka gina ba, kuma babu abin da ba za ka rinka gina ba har duniya ta ƙare. Kenan kullum ka gina masallaci kuma kana ginawa, ka gina makarantu kuma kana ginawa, ka gina wasu asibitocin kana yi, Ka taimakawa bil'adama da dama, ka taimakawa da'awa, al'umma suna ta musulunta. Wannan kuɗin da ka bayar, wanda yanzu baka jin wani abu a cikin dukiyar, ita ce ta maka wannan. To ba daga lokacin da muka zo muka ce asibiti, asibiti, al'umma sai su rinka tunanin wani abu daban. Sai mutane su rinka tunanin, aha, ai ba abin da saboda mafiya kuma akasarin malamai sun karkatar da mutane a gina masallaci, a gina sauransu, a gina sauran shi sa kullum a bara ake. To amma abin da muke faɗa shi ne, daga lokacin da ka sa dukiyarka nan, ku gane, kun ga ɗan asibitin da yake wannan abin, ɗan wani guri ne faɗan ƙanƙani, shi ne yake samar da wannan, me yake ɗaukar nauyin makaranta da kuma wasu abubuwa, ɗan ƙarami. Balle kuma asibitin da muke ginawa yanzu, wanda asibitin da muke ginawa a yanzu presently, wanda mun kai 80% na completion. Ina fata an fahimta. Wannan asibitin muna sa rai in ya fara aiki, ina fata an fahimta, Allah kaɗai ne ya san abubuwan addini da asibitin nan zai aikata. Ku gane, ba shi kaɗai ba ne, muna da design, kuma har yanzu filinmu ya kai kusan advanced stage. In ba a bamu ba, muna so mu samu kuɗi mu saya. Muna da design, muna so mu gina asibitin da duk Afirka babu irinta. Kuma we have the design, duk Afirka ba irinta. Shi ma waƙafi lillahi ta'ala, ba don mu samu riba ba. Duk mutumin da ya kalle mu nan gurin, me kake so kuma? Me kake so a rayuwarka wanda Allah bai ma ba? Mafiya akasarin da muka tsinci kanmu a nan, mun yi wa Allah godiya yi. Dan kwabo sisin da mutum ya samu ya jefa a juhu, sauran kuma a raka ka ka mutu, shikenan. Me a rayuwar? To me za mu iya yi ya zama cewar rayuwar mu tamu mun ci alhamdulillahi rabbil alamin? To shi ta muke so mu samar da wayannan. Ku gane, Malam Idris da yake zaune a nan gaban ku, kullum tunaninsa shine me za mu bar wa al'umma da za su zo baya. It's not about wai me za mu tara. An gane me nake nufi? Ba ta tamu bace. To amma mutane sun kasa fahimta. Yau abin mamaki, yau shekara 10 muna gina asibitin nan. 10 years. Wallahi in ginin na mutum kwa haɗe ne, da yanzu ya gama shi, da yanzu ya gama, yana ganin zai ci riba. Amma tun da wannan ne mun daƙe. Kuma babban matsalar mu shine ba mu yadda da wakafi ba ne. Da asibitin nan ya kai gaci, ba mamaki bayan ma wasu da kake ta kallo, ba mamaki da yawa taimakon da kake so ka yi wa wasu, sai ka samu mai sauƙi, domin yanzu wata hanya ka riga ka gina ta, tana taimaka al'ummar. Abin da za mu yi yana da yawa, kuma muna kira ga mutane a sa gudunmuwarku cikin wannan ginin asibitin da Muslim Youth in Da'awa take, wanda muke kira Muhid Hospital. Ku sa gudunmuwarku a ciki, ku sa gudunmuwarku a ciki, kar ku ji tsoro. Mun ƙi giving up ne, da wasu ne aka shekara 10 da yanzu sun haƙura, amma kun ga mun haƙura, ba mu haƙura, za mu yi tabi ne har rayuwa. Amma ina ganin ya kamata a ce an gama ginin asibitin nan by now. Har yau tun da muke ba mu taɓa samun wanda ya mana wani yunƙuri na dukiya mai ƙarfi ya ce gashi wannan asaba. Akwai ji al'umma wanda sun yi mana ƙoƙari, ana fitar da zakka, ba a ɗaukar zakkar a kawo asibiti, saboda ana kallon an kawo kamar babu riba. Haka ake tunani, ana kallon ko ba lada ne ko kuma menene. Oho, akwai wanda na taɓa yi masa magana yake cewa, "Ah, wannan asibitin ai na kuɗi ne, da haka shi ba fi sabilillahi ba ne." Na ce i, na kuɗi ne, amma shi kuma kuɗin ba cinyewa za a yi ba. Kuɗin shi zai yi wannan me wannan fi sabilillahi ɗin. Wannan kuɗin da muke so asibitin ya samar shine kuɗin da zai sa daga yau mun daina neman kawo kaza. Har yanzu ni kunya nake ji a ce har yanzu zuwa muke mu ce a kawo taimako. Ya kamata a ce mun wuce gurin. To da kafin mu fara magana da muke faɗa a yanzu, a asibitin ma presently yanzu ana bin mu kuɗi ya kai 500,000 bashi. A yanzu magana da nake faɗa, wallahi in ma bai fi ba abin da ake bin mu bashi. Alhaji Ladan ya kira ni, ya kira ni diran da ya kira ni, ba ya kira na mu gaisa haka kawai. Shi ciyaman ɗin asibitin kaga ya kira ni, Kawai zai ɗan zazzare min idanu. Malam Idris ce na'am. He shuru, ni ma yin shuru, kalle shi, ya san na gane, ni ma gane. Saboda abin ya kai gaci. Kan nan kuma bayan wannan muna kuma da wata buƙata. Don wannan asibitin namu na Shareti yana da buƙata. Don muna buƙatar scanner, za mu sai scanner. Ba na ji na gaya muku, idan dai a taimaka addini ne, ba na jin kunyan mutum. Ko ba na jin tsoro. Don ba ni za ka ɗauka me ka ba ba, shi yasa zan faɗa maka yau, in an jima in dawo, gobe in kuma dawowa, jibi in ƙwanƙwasa ma ƙofa, kana sallama da asuba ni za ka fara gani, ba ni. Ba na jin kunyar ka. Dan ba ni za ka ba ba. Kuma na tabbatar ranar tashin alkiyama sai ka yi da na sanin ina ma Malam Idris ya takura na yi abin da ya fi haka. Sai ka faɗa, wallahi sai ka faɗa. Kaga na ce da kai wallahi, wallahi sai ka faɗa, sai ka ce da Malam Idris ya takura na ba da abin da ya fi haka. Domin shi ne kaɗai za ka tara a gabanka. Lokacin da kowace al'umma za ta samu ma'amilat min khairin mai muhdarra, za ka zo ka tada ita a gabanka, za ka same ta. Wanda ka bana a ajuhu ban ce ka ban ba, na faɗa maka. Amma ka kawo nan tsakani da Allah. Abin ya kamata a ce mun wuce gurin. Yanzu magana nake faɗa a asibitin, mun zo mun yi POP ne na sama, mun sa wunduna, mun kasa ƙarasa wundunan. Wanda ya mana wundunan yana bin mu bashin kusan 500,000. An yi alƙawura a nan gurin, wasu sun biya, wasu sun ƙi biya. Mutumin yanzu in zai wuce, ka sa akwai sallama da mutum zai ma, "Assalamu alaikum," zai wuce, ka ce "Assalamu alaikum," sai ka abin nan, in an jima ce da kai "Assalamu alaikum," kai ma ka gane, dole ka ansa saboda ka san yana bin ka me bashi. To abin ya fara zama mana haka, bana kunya ta fara shiga ciki. Kuma wannan abin da kuke kallo, wallahi da a ce kowa zai sawa wani abu kansa ya ce kai duk watan duniya zan ba da 1,000 ma ko 5,000 ko 10,000, a ce mu sa a kanmu wannan, da tuntuni an gama maganar nan an ƙare. Kuma mun faɗa daga lokacin da muka ƙarasa wannan ginin, aka fa asibitin ya fara operating, wallahi mafiya akasari wannan taimakon daina zami. To kai kuma sai dai abin da ka kai can gurin. Kuma mun faɗa muku ba muna gini ba ne anyhow, inda mun gini ne anyhow da tuntuna an gama shi. Gini muka yi sosai. In ka je ka ga ginin, ko ina ne ginin yayi, ko ina ne ginin aka aje shi yayi. Kuma kwabo da sisi ne suka yi su. To da haka abin da nake ta faɗa shine, akwai abubuwa guda biyu wanda za a yi yanzu kafin a kira sallah. Na farko, ku gane asibitin na neman 500,000, wanda na yi faɗi magana wancan satuttukan, na ɗan yi mana ɗan shagube, kuma na ma faɗi magana amma ba mu yi abin da ba. Muna neman 500,000 yanzu presently, ga Alhaji Ladan ya kasa ya tsari. Kan nan kuma asibitinmu na Shareti yana son a saya masa scanner. An gane? Ita scanner nan ku gane, da an kawo ta yanzu duk aikin da ta yi fa za ta ƙara komawa cikin me? Da'awa ne. Da haka muna buƙatar scanner. Shi ma ba a raba riba, ba a raba riba mu. Wannan wani abu ne muke to ma bari mu ga me za mu iya yi. Da haka ana buƙatar scanner a asibitin abin nan. Scanner nan akwai ta 100, akwai ƙarama, akwai su 2D, akwai 3D, akwai 4D. Akwai ta miliyan 4 da 500,000, akwai ta 14 miliyan ma irin rusheshiyar nan, akwai ta 700,000. An gane? Wayannan wasu 'yan ƙananan scanners ne. Akwai su, akwai ta kuma miliyan 2, akwai sauransu mutum yake buƙata. Da haka muna buƙatar scanner a Shireti, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala ina fatan a nan gurin wani ya ce zai saya. Ina fata an fahimta. Kada mu rinka jin wani abu. Mun problem ɗinmu shine kullum kullum ba za mu iya ba ne, shi yake gabanmu. Ba za mu iya ba, za mu iya ba, za mu iya ba, za mu iya ba. Wannan shine ke gabanmu. To shi yasa ko bature da kake kallo, na faɗa muku, wallahi duk mutumin da ka ga ya rashin lafiya yanzu yana da cutar TB, in an ba shi magani kuɗi ake karɓa ko kyauta ne? Eh, Wa ya biya? That is where you are wrong. Bill Gates. Musulmi ne ya biya, me yasa kuke karɓa? Ba ma jin wani abu ne mu a ranmu. Duk mutumin da ya karɓi maganin tuberculosis kyauta ake bashi a ko'ina a duniya, kuma Bill Gates ne ya bayar. Bill Gates ne yake ba da shi kyauta. To akwai amma bi ni'imati rabbika aka ce me fa haddis, a ba da labari, a rinka dan gaya mana, a ce malam fa ta yi kyau, malam alhamdulillah gaskiya. To amma kullum idan Allah ya biya buƙata sai ne alama shi mu ji shiru. Idan kuma aka je akwai matsala sai a yi magana. A'a, da Allah a rinka faɗa. Wato alama ce ta godewa Ubangiji akan ni'ima. Sai dai kuma ba a ce da kai ka je ka faɗa a mutane ko ina ba, ka je kidnappers je su kama ka. Dole ana ɓoye mai alheri, kamar yadda Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, mahaifinsa Annabi Yaquba ya buƙaci shi ma ya ɓoye mai wani mafarkin da ya yi, saboda idan 'yan uwan sun ji to za su iya masa kaidi. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Hadda me?
Da ma su ma za su wannan salatin yau da.
A'a, ai ba a ce ka ce komai ba. Shi dai yanzu addu'a yake, tunda zai maku addu'a in yana salati sai ku dinka cewa amin. Ai kai da ake yin huɗu ba a so kai wata magana. Inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Akwai abubuwan da muke ta yi a huɗu ba, ku ya haƙuri. In mutum na sauraron huɗu ba ta zai ga akwai wasu protocol duk tsallake su nake yi. Ina tsallakewa da gangan ne, ba don wani abu, don mutane su fahimci ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Akwai wanda suka ɗauki wasu uslubi na huɗu ba suna kallon dole sai an yi me wa'annan. To amma ni na tsallake su kawai da gangan. Ina fata an fahimta. Ka gane? Eh, ko a ƙulu ma tasla'un ko kuma kaza, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il za ga wasu abubuwa ana ta yin su kawai don a nuna a ba shi ba dole ba ne, ba dole ba ne, ba dole ba ne sai ka zo ka ce inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa tasallimu taslima. Kai mai huɗu ban kai salatin annabi shikenan. In ka gaba kai salatin annabi shikenan. Amma in ka faɗa ɗin ma ba laifi kai ba, domin duk huɗu ba ce bayani. Allah ya sa mu gane. Ba mai tambayar kuma? Na wa alaikum salam. Ba laifi ba ne mace ta ziyarci makabarta. Wato a hadisi na Ummu Atiya take cewa nuhina an ziyaratul quburi amma walam yu'zam alaina. Wato an hane mu ziyarar kabari amma ba a zan an haramta mana shi ba. Kenan mace za ta iya ziyarar kabari, sai dai shari'a ba ta yi encouraging ɗinta ta je ba. Kenan inda ta ƙi zuwa ɗin ya fi mai kyau. To amma akwai abubuwa da dama da suka nuna lalle manzala sanama a zamaninsa mace ta je makabarta. Manzan Allah sama ya wuce wajen wata mata, aka ce tabki inda kabar, tana kuka gurin wani kabari. Kaga ta je makabarta ne. Har manzala ke cewa ke ki yi haƙuri. Ta ce kai alaika anni, don innaka lan tusibi musibati. Ta ce na harba ka da ni, don musibar da ta same ni bata afka maka ba. She ya tafi ya ce shikenan. Bayan ta ya wuce aka ce ke fa Rasulullahi ne fa. Ta ce to, ta zo ta samu manzon Allah babu masu gadi a tare da shi. Har sai ta ce wallahi Rasulullah lam a'rif, wallahi ni ban gane ka ba. Ya ce a'a, innama sabar inda sadmatul ula. To kaga a nan mace ce ta je makabarta, manzala bai ce da ta me yasa kika je makabarta ba. Ina fata an fahimta. Aisha radiyallahu anha ta raka manzon Allah har makabarta cikin dare bai ma sani ba.
Amma bai dawo ya ce da ta me yasa kika bi ni ba. To amma bayani na Umma Atiya yana mana nuni akan cewar mace ba a so ta je makabarta ba, amma in ta je ba ta aikata me haramun ba. Wallahu a'lam. Shikenan. Ga masu rubuta sunayensu, da Allah in ka rubuta sunanka ka tabbatar ka biya. An gane? Kuma alkawarin nan da kai, ka fahimci Allah kaiwa, ba Allah Ladan kaiwa alkawari ba. Allah kaiwa, ba Muslim Youth in Da'awa kaiwa alkawari ba. Ina fata an fahimta. Kuma ka gane duk abin da kai dan Allah, to shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai maka abin da ya fi haka. Kar ka ɗauka wai ka ba da wannan, shi Allah al'amarinsa sai shi. Allah Tabaraka wa da kansa ya faɗa maka yana ninka maka aikin ka 700. Ya ce kamar sali habbatin an bata sana saba'a mai sanabila fi kulli sumbulatin mi'ata habba. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah na ninninka aiki ya kai 700, aiki ƙwaya ɗaya. Da ka gane za ka iya ba da miliyan 1 sai Allah ya baka miliyan 700 ko tun a duniya. Kuma na ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah na ninkawa ga wanda shi Allah ya so. Da haka duk mutumin da ya ba da wani abu ya gane Allah Tabaraka wa Ta'ala baya barin shi a haka. Kuma shi al'amarin Ubangiji sai shi, duk abin da ka bar Allah ba zai barka a haka ba. Kuma mu dai muna fata Allah ya nuna mana ran da za mu zo mu ga wannan asibitin an gama shi. Kuma da mun gama shi kuma za mu ƙara duba wani muƙaƙƙen project sai mu fara. Dama haka za a rinƙa yi. Kar ka zo ka ce tunda an gama asibitin me yasa kuma za a gina kaza? Na'am. Shikenan, ba wani? To da Allah duk wanda ya ga zai bayar ya bayar, in ba za ka ba da naka nan take ka bayar da Allah. Alhaji Ladan ya samu ya sallami mutum kuma mu ci gaba, domin ayyukan suna da yawa. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji mana jagoranci. Idan babu sauran abin nan sai mu yi addu'a. Shikenan ko? Shikenan? To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wannan fa ba magana shiga aljanna ba, a'a, but yet he feel that ya kamata yayi wa kansa me wata shimfiɗa a rayuwa. To kai kuma kana da aljanna da Allah Ubangiji ya maka tanadinta, ya kuma gaya maka ita, kuma ka ce ka yarda, amma har yanzu kai baka wani abu surplus a ce ga wani abin da kake kawai dan kai ma ka samu lada. Shi yanzu ladan me yake nema? Lada yake nema a lahira? Tsakani da Allah, duk duniya ka je asibiti za a banda kaga yanzu wani mana magana cewa ake bayar cewa gwamnati, ba gwamnati ba ne, Bill Gates ne. Kuma Bill Gates din ma na ji ina kallon wasu musulmi sai su yi rubutu suna ta zagin sa, ko ana tsitsine masa albarka, ai Illuminati ne. To kai kuma naka Illuminati ne, tunda ka kasa komai. To wannan kenan. Da haka ƙofa a buɗe ciki. 500,000 da na yi magana a kai a yanzu, kafin mu tashi 500 ya kamata ta haɗu a ba Alhaji Ladan ya daina jin kunya, don in ya kalle ni ya kira ni, ni ma ya ma fara isata. Kawai dai ka san bai kamata a ce an kira na ki ɗaukar waya ba, amma kusan kullum sai ya kira ni, kullum sai ya kira ni. Gashi he ce ya kira ni wai mu gaisa, da can bai ganni ba. Na san magana. To abin da nake kira gare mu shine a yi ƙoƙari sai mu haɗa ta a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Alhaji Ladan, za ka tashi, ko da ke ba kai kamata ka tashi da kanka ba. Ba magana fa, ba ta magana ba ce. Kowa zai gaya masa a cikin me kunne za ku yi magana. Zai ɗauko biro takarda kafin mai abin nan, a kunne kawai za ka gaya mar. To sai ya rubuta da nan ka ya ce za ka kawo kaza. Kun gane me nake nufi? A cikin me kunne, kar ka faɗa in ji, ba na buƙatar in ji. Kada kuma shi Alhaji Ladan na da ɗan sanyi sosai. Na rasa waye zan samu wanda bin na ɗauko takarda da biro. Kawai in ka zo gurin mutum da kai sai shi a kunne.
To kai ma sakatare, kai ma ɗan kwamitin asibiti ne, ka ɗauki takarda da biro da mutum da nan ka ce faɗa maka nawa zai baka. Kada ka yadda a ji magana da ya kai sai shi. Kada ka bari kowa ya ji maganar wannan, fi sabilillahi za yi daga kai sai wa Alhaji Ladan. Kai ma ka ɗauki naka ka zagaya. Kar ka ji tsoron mutum, so kake shiga aljanna. In ya shiga aljanna kuma ba zai ce a kira ka ciki ba. An gane?